Yadda muka yi magana da ni da shi, Allah sa an ga Annabi, yadda muka yi wannan magana da ni da shi na ba zai zo ba, kuma waɗanda ya isa da su ma ba za su zo ba, saboda na nemi wannan alfarma a wurinsa, kasancewan Nijar wurin zuwan mu ne, na kawo shi Nijar ya fi so a ƙirga. Yau Nijar tana da buƙatar mu, na kira kowa, kowa ya yadda. A matsayin shi na shugaba, sai na fara ma ta kansa, sai ya gwale ne ya nuna min wannan ba zai samu damar zuwa ba, kuma sannan bai zai bar waɗanda ya isa da su ma bai zai bari su zo ba. To wannan abu shi ya mun ciwo tun a lokacin. Amma a lokacin dama na faɗa mishi, akan ECOWAS kake wannan abin, duk matsalar da kake gani ba Nijar da Najeriya ba ne, ECOWAS ne da Nijar. ECOWAS kuma bata tsinana mana komai ba, bata tsinana maka komai ba, amma Nijar ta tsinana wa Najeriya wani abu, kuma ta tsinana maka wani abu. Amma wannan magana da kake faɗa da kake zuwa, in Allah ya so ya yarda, ni da kai muna nan, wata rana za ta zo za ka ji kunya. ECOWAS za ta iya tafiya tunda ƙungiya ce, amma Nijar ƙasa ce, ba za ta iya taɓa wargajewa ba. Nijar da Najeriya za su ci gaba da kasancewa har abada, kuma wata rana har sai ka dawo ka zo Nijar za ka ji kunya. To babban farin ciki na a nan da Allah ya nuna min wannan ranan, shi ma kuma Allah ya nuna mishi wannan rana, ya zama izina gare shi, ni ma ya zama ishara da izina gare mu da ni da shi a matsayin da muka yi wannan magana. So ba na fito ba ne don yadda muka yi magana da ni da shi, Allah sa an ga Annabi, yadda muka yi wannan magana da ni da shi na ba zai zo ba, kuma waɗanda ya isa da su ma ba za su zo ba, saboda na nemi wannan alfarma a wurinsa, kasancewan Nijar wurin zuwan mu ne, na kawo shi Nijar ya fi so a ƙirga. Yau Nijar tana da buƙatar mu, na kira kowa, kowa ya yadda. A matsayin shi na shugaba, sai na fara ma ta kansa, sai ya gwale ne ya nuna min wannan ba zai samu damar zuwa ba, kuma sannan bai zai bar waɗanda ya isa da su ma bai zai bari su zo ba. To wannan abu shi ya mun ciwo tun a lokacin. Amma a lokacin dama na faɗa mishi, akan ECOWAS kake wannan abin, duk matsalar da kake gani ba Nijar da Najeriya ba ne, ECOWAS ne da Nijar. ECOWAS kuma bata tsinana mana komai ba, bata tsinana maka komai ba, amma Nijar ta tsinana wa Najeriya wani abu, kuma ta tsinana maka wani abu. Amma wannan magana da kake faɗa da kake zuwa, in Allah ya so ya yarda, ni da kai muna nan, wata rana za ta zo za ka ji kunya. ECOWAS za ta iya tafiya tunda ƙungiya ce, amma Nijar ƙasa ce, ba za ta iya taɓa wargajewa ba. Nijar da Najeriya za su ci gaba da kasancewa har abada, kuma wata rana har sai ka dawo ka zo Nijar za ka ji kunya. To babban farin ciki na a nan da Allah ya nuna min wannan ranan, shi ma kuma Allah ya nuna mishi wannan rana, ya zama izina gare shi, ni ma ya zama ishara da izina gare mu da ni da shi a matsayin da muka yi wannan magana. So ba na fito ba ne don.